Rahmanir Rahim. Mai sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Rashin Mahaifana wanda Mami Yusuf Dabo ta wallafa. Sanda na koma gida daga gidan su Anti Raihana, na tambayi Ummi ko yayan Uwair ya shigo, ta ce min bai shigo ba. Na shiru ina tunani, can dai na ce wa Ummi bari na shiga wajen Ummu, ta ce to, na miƙe na fita, kai tsaye ɓangaren samarin gidanmu na nufa da ke can ƙarshen gidan. Wajen tsit, babu alamar motsi sai bishiyu da ke kaɗawa. Kasancewar yamma ta yi, sanyin la'asar ya fara kaɗawa. Na tura ƙofar babban falon a hankali, na bi ƙofofin ɗakunan nasu da kallo. Idanuna suka tsaya kan ƙofar yaya Uwar. Na ƙarasa a hankali, na yi kamar na knocking. Sai kuma dai kurum na sa kai na murɗa handle ɗin. Na shiga da sallama. Saurin ɗagowa ya yi yana kallo na, ya mai da kansa ya ɗora a kan diary ɗinsa. Na ƙarasa bakin gadon nasa na zauna, ban damu da yanayin da yake ba. Na sake bin sa da kallo. Yana kwance, daga shi sai gajeren wando na kakin soji, ko singlet babu a jikinsa. Ganin bai kalli inda nake ba yasa na ce, "Yaya Miyar, wai baka da lafiya ne? Na je ka shiru yau baka fito ba." Ya ce, "Ke, fita falo ki jira ni na fito." Ya faɗa rai a ɓace yana aika min da kallon gargaɗi. Tsam na miƙe na fita falon nasu, na zauna a ɗaya daga cikin kujerun falon. Minti 2 tsakani ya fito, yana sanye da baƙar jallabiya, fuskarsa babu walwala. Ya zauna a kujerar da nake kai, ya kai hannu ya kama kunne na ya ce, "Daga yau kar ki sake shigo min ɗaki kai tsaye Ruby, ki rinka tsayawa iya falon nan ko kuma ki fara neman izinin shiga." Na ɗaga kaina ina bin sa da kallo. Jin a karo na farko na rayuwata da ya yi min magana cike da tsawa. Na ce, "Yayana, gaba ɗaya yau ka canza min kamar ba kai ba. Ai ba yau na fara shiga ɗakin naka ba, kuma baka taɓa yi min magana na daina ba. Ɗazu ka yi min tsawa, yanzu ka yi min magana da ihu. Shikenan yayana, na lura ka daina ƙaunata. Zan canza yaya kawai." Na miƙe zan fita, ya riƙo hannuna ya dawo da ni kusa da shi, ya zaunar, ya leƙa fuskata ya ce, "Ko kaɗan ban daina ƙaunar ki ba Ruby, ina nan a yayanki mai son ki har gobe." Na ce, "To me yasa ka canza yaya Mir? Yau fa ba gidan wacce muka je daga masallaci, haka ka dawo da mu gida kuma ka zo ka rufe kanka a ɗaki, ko abinci ma baka ci ba." Na ci abinci mana a wajen hajiyar mu ɗazu da na dawo daga sallar la'asar. Na dare dai ki dafa min kin ji, zan ci bayan sallar isha'i. To me zaka ci? Na tambaye shi ina toro baki. Yaya Mir bai da wani zaɓi, dukkan abin da hannun Ruby na ya dafa zai ci, ko da kuwa maɗaci ne to zai ji daɗinsa kamar sweet. Na yi murmushi ina kallon sa, na miƙe zan fita, na sunkuyar da kaina daidai kunnensa, na sumbata na ce, "Yaya, I love you da yawa da yawa. Gaba ɗaya cikin yayyuna ba kamar kai da yaya Amjad. Amjad kuma ni dai bana so a kuma haɗa ni da kowa a cikin yayyin nan. So nake na zama ni ne kaɗai gaba ɗaya, kuma ɗan gaban goshi." Na yi dariya na miƙe na fita ina masa bye bye. Uwayar ya mai da kansa jikin kujera ya kwantar yana sakin ajiyar zuciya. Ya miƙe ya koma ɗakinsa, ya ɗauki diary ɗinsa ya mayar cikin jaka, ya fito da chocolate da yawa daga cikin jakarsa ya ajiye a gefen gado. Ya mai da jakar ma'ajiyarsa, kana ya zuba chocolate ɗin a wata leda ya fito daga ɓangaren nasu. Kai tsaye ya wuce ɓangaren Ummi, ya tarar Rubina ba ta nan, ya ba wa Ummi ledar chocolate ɗin ya ce ajiye wa Rubina. Ummi ta yi godiya ya fita daga gidan a cikin motarsa. Sai da na yi sallar isha'i sannan na shiga kicin, na ma rasa me zan dafa wa yayana Uwar. Ina cikin kicin ɗin yaya Aliyu ya shigo kamar mai neman wani abu. Naga yana ɗan duba-duba a kicin ɗin, ni kuma ina tsaye ina tunani har ya ƙaraso inda nake. "Rubina, me za a dafa man da daddaren nan ne?" Na ce, "Yaya Aliyu, ni ma kaina ya kulle, na rasa me zan dafa wa yaya Uwar." Annurin fuskar yaya Aliyu ne ya ɓace lokacin da na ambaci Uwar. Ya ja tsaki tare da duba agogo ya fice daga kicin ɗin. Ban ji komai a zuciyata ba. Na ɗauko indomi guda biyu na ɓare ta, na zuba mai a kasko mai yawa, na soya indomi ɗin, na tsane ta a kwalanda, sannan na yi grating attarugu da albasa, na zuba su a gefe. Kana na fasa kwai, na zuba spices kaɗan a ciki, na ɗebi albasa da attaruhun da na yi grating na zuba a ciki, na soya kwai guda bakwai. Na dafa carrot da peas, sannan na soya attaruhun da na yi grating, na tsaida ruwa. Bayan ya tafasa na kawo green beans ɗin da spices ɗin da kuma carrot ɗin, na zuba a ciki na ɗan lokaci, sannan na zuba indomie ɗin da spices ɗin, na dafa ta na 'yan mintuna, sannan na juye ta a plate, na kawo wainar kwan na ɗora a kai, na fito da shi daga kicin ɗin, na kawo dining na ajiye, na ɗauki wayata na kira lambar wayar. "Sorry, gani nan a hanyar ɓangaren ku." Yana gama faɗin haka ya katse kiran. Minti 2 tsakani ya shigo da sallama. Bayan sun gaisa da Ummi da ke zaune a falo, tana kallo ya hawo step ɗin dining ɗin. Ya ja kujera ya zauna yana kallo na. Na tura masa plate ɗin indomie gabansa, ya buɗe idanu ya ce, "Wow, delicious. Gaba ɗaya kin tada min yunwa." Na yi murmushi tare da dafe fuskata da hannu biyu ina kallon sa. Yanda ya fara kai indomin bakinsa yana gyaɗa kai. Ya ce, "Ruby, yanzu in na tashi fita na tafi ɗakina ta ina zan bi?"
Fashewa na yi da dariyar da ta saka Umma kwala min kira. Na miƙe na fita, har sannan ina dariyar tambayar da yaya ya yi min. Wani kallo Ummi ta yi min, kallo nake shiga taitayinki. Ina dariya na ce, "Afuwan Ummi na, ba zan sake wannan dariyar ba." Yaya Mir ne fa ya fara santan abinci. Ta yi murmushi tana gyaɗa kai tare da mai da hankalinta ga kallon da take ta min alamar na koma. Na ɗauko wa yaya lemon gora da ruwan gora na ajiye masa a gabansa, kuma na tarar har ya ci rabin indomin. Wato ko maganar gaskiya ko Ruby, girkin nan yayi bala'in daɗi. Gaskiya mijinki yayi dace da wacce ta iya sarrafa tukunya. Kai dai yaya Mir, ka ci indomi kawai. Me wani ya kawo maganar aure ana zaune kalau? Kama daina maganar nan, kar Baffa ya ji ka, bana so ya yi min maganar aure. Har ga Allah karatu nake so. Ina fata da burin zama babbar likitar mata. To Allah ya yi da nufi. Amma dai ban gani ana yi ba a gidan nan, wato karatun ya mace. Za a fara daga kaina, ni zan kafa wannan tarihi insha Allah. Zan zama likitar mata a cikin gidan nan a gaban ummina da baffana. Gefe kuma ga yaya Umair. Shi dai bai ce komai ba har ya gama cin indomi ɗinsa ya sha ruwa da lemu. Muka ɗan taɓa hira kafin muka miƙe muka nufi ɓangaren Baffa. A tare muka shiga wajen Baffa, yana zaune a kan kafet ya gida a jikin tumtum yana lazumi. Gefensa kuma Hajiya Zainab ce da ta gama jera masa kulolin abinci. Baffa yana fara'a sosai, ya amsa mana sallamar mu yana aika mana da murmushi. Maraba lale da zare da wata. Yaya Uwair ya zube a gaban Baffa ya riƙo hannunsa kafin ya yi masa wata runguma sai hawaye. Lala, me zan gani haka Uwair? Hawaye kuma duk na daɗin gani na ne. Baffa, na yi missing ɗinka da yawa. Sati kusan 8 fa kenan ban saka ka idanuna ba. Kai Uwair, ba na son shari. Ko shekaran jiya ai mun yi video call da kai. Ba kai ne ka zaɓi tafiya ka bar mu ba? Ai kai ka zaɓi wannan aikin mai tsanani haka. Baffa, aikin nan na taimakon ƙasa ne fa. To masha Allah, Ubangiji ya taimaka Uwair. Allah ya kare mana kai. Amin, muka faɗa lokaci ɗaya ni da yaya Uwair kamar waɗanda suka haɗa baki. Baffa ya bi mu da kallo kana yayi murmushi ya ce, ɗazu mun je masallaci Mahmud ke gaya min wani labari mai daɗi. Masha Allah, ni na zaci ta nan zan ji wannan labarin mai daɗi, sai kuma na ji shi ta wani waje daban. To na yi farin ciki da hakan, Allah ya sa a yi da mu. Uwair ya yi ƙasa da kansa yana murmushi, a zuciyarsa kuma yana nanata maganar Abba, yana so ya gano me yake nufi. Duk da ban san me ake addu'a a kai ba, amma sai na amsa da amin kafin Baffa ya ci gaba da faɗin. Jibi Lahadi ni da Mahmud da abokina Alhaji Sada za mu je. Idan muka je mai gaba ɗaya za mu yi da kuɗi da sadaki za mu saka wata 2. Zan maka lefe sai a kai daga baya. Kafin sannan ka ƙarasa ginin ko? Kai kurum Uwair ya gyaɗa alamar e ba tare da ya ce wa kowa komai ba. Na kalli yaya Umair wanda ke ta doka murmushi, yanzu ne na fuskanci inda maganar tasu ta dosa, wato dai auren yaya Uwair da Raihana za a tsayar. Take na ji wani kunci da ban san ko na menene ba ya mamaye zuciyata. Na fara ƙoƙarin miƙewa zan bar wajen. Uwair ya dafe min hannu ya hana ni tashi. Baffa, ka manta da yaran nan ka ci abincinka. Hajiya Zainab ta faɗa tana wani haɗe rai tare da aika min harara a fakaice. Rubinan Baffa, kin ci abinci? Idan baki ci ba zo nan mu ci tare, wanko hannunki. Na ɗago zan yi magana karab idanuna cikin na Hajiya Zainab. Aiko ta aika min saƙon harara da kallon gargaɗi. Na yi ƙasa da kaina ina murmushi na ce, Baffa, mun ci abinci ni da Ummi na ɗazu. Masha Allah, to zuba min. Na kai hannu saman kula zan buɗe. Hajiya Zainab ta warce serving spoon ɗin da ke hannuna. Za ta yi magana Baffa saurin katse ta da cewa, shikenan Hajiya Zainab, ya isa, ba sai kin ce komai ba. Rubina, ku je, Allah ya muku albarka. Muka miƙe ni da Uwair muka fito, har sannan hannunsa na cikin nawa. Mun baro part ɗin Baffa kenan muka hango Hajiya Umma tana tahowa. Da sauri Uwair ya saki hannuna. Yayi saurin wucewa gaba kamar ba tare muke ba. Wani kallo ta bi mu da shi. Tun daga nesa ina hango kallon da take aiko min ta cikin hasken da ya haske gidan. Uwair, baka jin magana ko me na gaya maka ɗazu? Hajiya Umma ta tambaye shi bayan ta tsare shi da idanunta yayi ƙasa da kanta. Na tsaya kusa da shi nima na yi kamar yadda yayi. Munafuka, ɓace min da gani. Kuma wannan ya zama karo na ƙarshe da zan sake ganin ki da ɗana, mayya kawai. Gaba na yi sau biyu ina juyowa ina kallon Uwair da ke yi wa Umma magana har na shige ɓangaren mu. Suna nan tsaye suna magana. A ƙarshe a fusace ta yi baya ta fasa shiga ɓangaren Abba. Ina shiga ɗaki na wayata ta yi ƙara alamar shigowar saƙo. Sai da na yi shirin barci na sa kayan sanyi, riga da wando, na ja bargo na lulluɓa. Sannan na ɗauki wayata na duba message ɗin da yayi Umar yayi. Ki yi haƙuri Ruby, ki yafe wa Hajiya munanan kalaman da take binki da su, insha Allahu wata rana za ta gane gaskiya. Ni da ke jini ɗaya ne, babu abin da zai raba mu. Ina tare da ke, zan zame miki bango majinginarki a koda yaushe. Na yi murmushi don wannan kalaman ya wanke min duka kuncin da ke zuciyata. Na jima da yafe wa Hajiya Umma. Na yi addu'a na mai da kaina na kwanta. Hajiya Zainab da ta fito daga ɓangaren Baffa, maimakon ta nufi wajenta Sai ta nufi ɓangaren Umma Hajiya, ta same ta zaune a falonta tana duba littafin Muwatta Malik. Kallo ɗaya Hajiya Umma ta yi wa Hajiya Zainab, ta mai da hankalinta ga karatun da take yi. "Hajiya, kina kallon abin da ke faruwa a cikin gidan nan, kin zuba idanu ko? To ki kuka da kanki ran da wani abin ya fito daga wajen wannan shegiyar Rubina da kuma ɗanki Uwar." Hajiya Umma ta miƙe a fusace ta ƙarasa gaban Hajiya Zainab tana huci. Ta dafa kafaɗarta ta ce, "Mugun nufin ke bi ki Zainab, mummunan zaton da kike wa Uwar a gidan nan ki gan shi akan 'ya'yanki. Ban zo don na gaya miki magana mara daɗi ba, kawai na zo na nuna miki abin da tunaninki bai kai ba ne, amma tun da haka kika ce shikenan." Ta juya ta fice daga ɗakin ta koma ɓangaren ta tana mita. "Umma, ni kin zo sai mita kike yi min, wane ne ya kai ki wajenta bayan kin riga da kin san halin Hajiya ba ta raga wa kowa a gidan nan fa?" Ta ce, "Rahama, daga zuwa gaya mata gaskiya sai abin ya zama da faɗin magana, to na zuba idanu kamar yadda ta zuba nata. Idan wani abin ya faru ai mu 'yan dariya ne. Allah ya kyauta." Rahama ta faɗa ta miƙe ta bar falon ta koma ɗakinta. Kwana biyun da yayi Uwar ya yi mana a Kano jin sa na yi kamar wanda muka yi wata 2, saboda washe gari wajen 10 na safe muka fita ni da shi. Gidansa da yake ginawa a wata unguwa mai suna Beci, nan muka je muka shiga gidan da har an rufa shi, an ma yi wa wani wajen filasta, don ƙasan ma an gama filasta ko ina, saura dai kaɗan ya kammala. Muka leƙa ɗakunan ƙasan da za mu hau sama, na ce wato a rayuwa ina ƙaunar saman bene. Yaya Mir, ni fa zan iya rayuwata a sama, ba zan sauko ba in ba wani wajen zani ba. Yayi murmushi ya jingina da bango ya tsaya daga tafiyar da yake yi, yana kallo na da murmushi a fuskarsa ya ce, "Kawai ki ce idan na tashi samar miki miji cikin abokaina na samo miki wanda gidansa bene ne." Na yi dariya ina ci gaba da hawa step ɗin muka ƙarasa sama. Na ce, "Wayyo rayuwa, yayi Mir, nan a ce ni za a kawo ko? To ina jin da kaina zan zo na tsara komai yanda falo na da sauran ɗakunan za su kasance." Yayi murmushi ba tare da ya ce komai ba. Muka gama kallon gidan muka fito, yana lissafa min abubuwan da ya rage za a yi a gidan. Har muka ƙarasa gidan Anti Sana, hirar gidan yake min. Ba mu jima sosai a gidanta ba, dan yau ziyara za mu yi. Sai da muka je duka gidan yayyenmu mata waɗanda suke aure a garin Kano. Sai yamma muka koma gida bayan mun biya Shoprite ya yi min uban siyayya. Haka muka koma gida da nike-niken siyayya a hannuna. Washe gari da zai koma Kalaba na yi kuka sosai har muka raka shi filin jirgin saman Malam Aminu Kano ina kuka kamar wanda aka ce min ya tafi kenan. Muna tafiya mota sanda muke hanyar komawa gida. Yaya Amjad sai faɗa yake min, "Kin wani cika min mota da ihun kuka kamar wanda aka ce miki ya tafi kenan. Ƙaryar banza, nan da gobe ma kila kin manta da shi." Shiru na yi ban tanka masa ba. Yinin ranar sam gidan bai yi min daɗi ba. Hakan yasa na tattara na tafi gidan Yaya Aliyu kamar yadda na saba nakan je wani bin na yi sati guda na dawo. Allah ya haɗa jinina da Anta Hanna matar Yaya Aliyu. Fauzan da Ni'ima mai sunan Ummi su nake wasa da su, su suka ɗebe min kewar Yaya Uwar. Har zuwa sanda Yaya Aliyu ya dawo daga ofis, shi ma ya yi murna sosai da zuwan nawa. Bayan ya yi wanka ya huta daga gajiyar aiki, bayan sallar magariba ya ce mu zo mu fita shopping. Ni da shi da Fauzan muka fita cikin nishaɗi. Sai bayan sallar isha'i sannan muka dawo gida. Anta Hanna na tsokanar mu ina nata siyayyar. Na yi dariya kawai ba tare na ce mata komai ba. Na nufi ɗakin Fauzan. Washe gari da zan tafi makaranta tare muka tafi da Yaya Aliyu da Fauzan, kasancewar school ɗinsu bata kai tamu nisa ba. Shi yasa aka fara ajiye shi kafin ya ɗauki hanyar makarantar mu. A hanya yana tuƙi jefi jefi yana kallo na da murmushi. Ya ce, "Wai ni kam Ruby na samarin ki nawa?" Saurin kallon Yaya Aliyu na yi, ganin mun haɗa ido sai na yi saurin saka hannuna na rufe fuskata ina dariya. Ya ce, "Au, dariya ma na baki? Tambayar ki fa na yi, ko ba za su lissafu ba?" Kaina na girgiza ina murmushi sannan na ce, "Ban da saurayi ko ɗaya. Yaya Mir ya ce min kar na kula saurayi, in na bawa wani saurayi damar zuwa gidanmu to ba fa zai fara yi min maganar aure. Ni kuma Allah ya gani karatu nake so na yi, bana ra'ayin aure." Yaya Aliyu ya taɓe baki ya maida hankalinsa ga tuƙin motarsa, can kuma ya ɗago ya kalle shi ya ce, "Wai ke komai Yaya Uwar, komai Yaya Uwar, to ya tsaya yana miki wayo, shi yana can yana soyayya da budurwarsa, ke kuma kin killace kanki, kin hana kanki kula kowa. Ai soyayya ba ta hana karatu, kowanne zaman kansa yake yi. Ki buɗe kunnuwanki da kyau ki ji ni, sannan ki buɗe idanuwanki daga rufe sun da Uwar ya sa kika yi. Ki sani Ruby, soyayya wata duniya ce mai zaman kanta, soyayya nishaɗin rayuwa ce, musamman idan ka yi katari da wanda yake son ka kake son sa. Rubinan Ummi, ki buɗe zuciyarki kawai, ki bawa masoyanki dama su fito su bayyana miki irin son da suke miki." Ban ce masa komai ba, na yi shiru ina tunanin maganganunsa har muka ƙarasa makaranta. Sanda zan fita daga motar na juyo na kalle shi na ce, "Yaya Aliyu, ka ce na bawa masoyana dama su bayyana min son da suke min ko? To ai ni babu wanda ya taɓa zuwa.
Ya ce yana sona. To dama wane ne zai zo ya ce yana son ki? Kin saka a ranki ba za ki yi soyayya ba. Yanzu ki yi tunani mai kyau. Na fita daga motar bayan mun yi sallama. Ya bani 500 na break saboda ban taho da abinci ba, sai goran lemo da na ruwa kawai da na ɗauko. Shi kuwa Uwair tun a cikin jirgi ya ji gaba ɗaya kewar Rubina ta kama shi, har wani sanyi-sanyi yake ji a jikinsa. Sanda ya sauka a airport na garin, ya yi waya a barrack ɗinsu aka zo aka ɗauke shi. Tunda ya shiga gida ya kasa nutsuwa. Kewa da tunanin Rubina gaba ɗaya sun addabi zuciyarsa. Ya kunna data ya hau online. Murmushi ya yi sanda ya ga status ɗin Rubina awa ɗaya da ya wuce. Hotonsa ne da kuma emojis na kuka a kai. Ta rubuta, "Safe trip, my lovely bro." Lallausan murmushi ya yi, kana ya yi mata reply shi ma da emoji na kuka. Ya kashe datan ya fita wajen barrack ɗin. Washe gari Litinin da sassafe ya yi shiri ya nufi ofis ɗin Mejo Usman Ƙaraye. Sanda na dawo gida daga makaranta, gaba ɗaya maganganun da muka yi da Yaya Aliyu ke min yawo aka. Da gaske ne abin da ya faɗa ko kuwa? Shin ta yaya zan tabbatar da gaske ne soyayya na sa nishaɗi? Yinin ranar nazarin maganganun nake yi har sanda Yaya Uwair ya kira ni muka gaisa kamar yadda muka saba. Mun gama hirar da muke yi da daddare akan karatuna. Yana shirin katse kiran na aika masa da tambayar abin da yake damun zuciyata tsawon wannan rana. Na ce, "Yaya Mir, wai da gaske soyayya na sa nishaɗi? Wai soyayya wata duniya ce mai zaman kanta?" Da sauri Uwair ya miƙe zaune daga kwancen da yake har da wani dafe ƙirji ya ce, "Ruby, wa ya faɗa miki wannan maganar?" "Yaya Aliyu ne fa ya gaya min da safen nan da muka tafi makaranta. Ni kuma na wani maganganun na ce min rai. Na rasa wa zan wa wannan tambayar. Da a gida nake to tabbas Ummi na zan tambaya, kuma sai ga kaka kira ni." Wani gauran numfashi Uwair ya ja ya koma ya kwanta ya limshe idanu yana murmushi. Ya ce, "To yanzu me kike so na ce miki? Ka gaya min gaskiya ne ko ƙarya? Idan gaskiya ne to tabbas ni ma ina son tsaida saurayi." "To ba gani ba, ki tsaida ni kawai mana." "Subhanallah, Yaya Uwair, Rubina ce fa." "Au, ai na zata da Asma'un Baffa nake magana." Muka yi dariya lokaci ɗaya kafin na katse kiran. Ganin Uwair na neman katse min tunanina da nake son zurfafawa. Har na yi bacci da tunanin a raina. Washe gari bayan na yi sallah da asuba na kunna wayata saboda ka'idar ummina ne kashe waya a duk dare. Ni ma abin sai ya shiga jikina. Kullum ƙarfe 10 na dare nakan kashe wayata. Ina kunna wayata sako ne ya fara shigowa na wata sabuwar lamba. "Barka da safiya tauraruwar mata, abincin ruhina. Zuciyata na rayuwa kullum da begenki da ƙauna. Kullum ina mafarki da burin ganin ranar da zan fallasa miki abin da ke raina. Ki bani dama na buɗe miki zuciyata, tauraruwata." Na karanta wannan sako ya fi sau 10. Karo na farko na ga saƙon text message daga masoyi, duk da ban san wane ne ba, amma lokaci ɗaya na ji zuciyata ta kamu da son ganinsa. Ban yi wa saƙon reply ba, amma kan matuƙa na ji daɗin wannan saƙo. Don ko da na dawo daga makaranta kafin na je Islamiyya sai na kuma karanta wannan saƙon, kuma wani ikon Allah da dare ma da zan kwanta sai ga wani zazzafan saƙon. Haka ne ta karantawa ina murmushi ne kaɗai. Abu kamar wasa sai gashi kullum messages ɗin sai ya shigo sau ba adadi na zafafan kalamai masu daɗin gaske da sanya zuciya shauƙi. Hajiya Umma zaune suke saman fararen kujerun da ke ajiye a ƙasan bishiyar da ta yi wa gidan rumfa. Ta ce, "Hajiya Haule, na rasa yadda zan yi da yarinyar nan. Ni fa kullum na buɗe idanu na ga yarinyar nan na tuna da alakarta da Uwar, zuciyata ba ta yi min daɗi. Ina zargin da wani abin makale a zuciyar Uwar, amma kullum idan na tsiye yaron nan sai ya ce min ba komai. Ni dai ina tsoron faruwar wani abu. Ita kuma shegiyar yarinyar ga baƙin jini. Har yau fa babu wanda ya taɓa zuwa ya ce yana son ta ko da wasa. Ni fa da cewa na yi ko dai gidan bokanya za mu je a yi min aiki akan Rubina, a samu wani ya zo ya aure ta, ko zuciyata ta samu salama." Dariya Hajiya Haula ta yi sannan ta gyara zama ta ce, "Ni daɗi na da ke wutar ciki, ina ma haɗin Uwar da Rubina, shegiyar da bata da asali, ta yaya zai yi gangancin ya aure ta? Idan da a ce yana son Rubina, ai ba zai taɓa karɓar tayin auren Raihana ba. Duk da ina ganin gangancin ki wallahi Hajiya Binta, da har kika yi wa Uwar tayin auren Raihana, har mai Raihana suke da shi? A duk cikin ƙawayenmu kin san ita ce koma baya, ita ce mijinta bai da ƙarfi, duk da mai kuɗi ne, kin san ai bai kai mazajen mu ba. Kar ma mijin ke ji labari, maimakon ki shiga ki fita ki samo masa wata 'yar minista ko 'yar wani kusa a gwamnati kamar dai mu haka, ko ma a cikin 'ya'yan manyan masu kuɗin ƙasar nan, amma sai kika bige a gidan Rahina. Har me suka mallaka da har zaki yi sha'awar haɗa zuri'a da su?" Ta ce, "Hajiya Haule, ni san bana burin ɗana ya auri 'yar mai kuɗi wanda ubanta ya fi ubansa arziki. To idan aka yi hakan me kenan? Ka ce mata me? Bare ma kin san Uwar duk cikin yara na shine mai ƙaramin ƙarfi. To me zai sa na ɗauko 'yar gidan da za ta zo tana raina min shi? Ko babu komai na yaba da tarbiyyar Raihana. Tabbas Rahina ta Yi matuƙar ƙoƙari wajen bawa Raihana tarbiyyar da ta dace. To shikenan, sai a faɗa mana mu 'ya'yanmu ba su da tarbiyya ko? A'a, ni wallahi ban ce baran ke daɗe. Hajiya Bintun ta faɗa tana 'yar dariya. Ke ce da abin haushi ai. Ana nuna miki gabas kina yamma. Ai auren 'yar manya babban jari ne. Kina gani sai da na shiga na fita wajen ganin Faisal ya auri 'yar gwamna, sannan zuciyata ta samu salama. Hajiya Umma ta yi dariya tare da ɗaukar handbag ɗinta suka yi sallama. Hajiya Haule ta yi mata rakiya har wajen motarta, ta shiga ta tashi motar ta ɗauki hanyar gida. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Ya taɓa ki ba za na ƙyale ba, ko zan.